Ne ka hudda wannan zakka. Abubuwan da ake hudda ma zakka nan, malam zai kawo waɗansu daga cikin hadisan da suke bayanin haka. Daga cikin abin da ake hudda ma zakka akwai abin da ya shafi babin dabbobi. Dabbobi kala huɗu ake hudda ma zakka: da raƙumma, da shanu, da tumaki, da awaki. Waɗannan guda huɗu su kaɗai ake hudda ma zakka. Don abin da ba su ba hudda mai zakka. Sai dai in kana kasuwanci da waɗansu dabbobi, to waɗannan dabbobin za a riƙe su a matsayin dukiyar kasuwanci, kamar kayan shago ne. Misali, mutum ne sana'ar shi sai da jakkai. In ka tara jakkai daga nan har Kano kana kiyonsu, ba wata zakka a kanka. Amma in ya zamanto jakkai su ne ƙaddarar ka, kayan kasuwancinka wanda kake kai ka saida a baka kuɗi, ka kai ka saida a baka kuɗi, ka sayo ka sayar, to yanzu sun zamanto babi na urudu tijara, kayan business kenan. Kuɗin da kake samu ɗin nan, idan lokacin zakka yayi, sai a lisafa a gani da kuɗin da jakkan da gare ka nawa za su yi. In sun kai zakka, sai a hudda. Haka idan sana'ar kaji kake yi, haka idan sana'ar tantabaru kake yi, haka idan sana'ar tsuntsaye kake, da sauran abubuwan da suka yi kama da wannan. Amma waɗanda da zatin su ake hudda musu zakka su da waɗannan guda huɗu. Haka sai ɓangaren kuɗi. Ɓangaren kuɗi asuli zinariya da azurfa ne asuli, saboda su ne kuɗi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan wannan zamanin ya shuɗe, sai aka zo aka zamanto ana aiki da waɗannan kuɗaɗe da ke a hannunmu. To waɗannan kuɗaɗen da ke a hannunmu yanzu, wata sefa ko dolar ko ero ko naira ko cedi ko dinar ko abin da ya kama da haka, idan dai dukiyarka za ta iya sayan gram 85 na zinariya ko kuma gram 595 na azurfa, to zakka ta hauka. To shi kuma farashin azurfa da farashin zinariya hawa yake, yana caccanzawa. Za a iya da sahe garam na kaza, kamin da marece ya hau. An fahimci wannan? Wannan ƙarin bayani zai zo a kai a gaba. Sai abin da ya shafi ɓangaren noma. Ɓangaren noma, idan mutum ya yi noma, shi ma akwai nau'ukan abincin da ana hudda musu zakka da zatinsu, akwai wanda ba a hudda musu zakka da zatinsu. Kamar misali ɗanyun kaya. Asuli ɗanyun kaya yanzu, don ka noma tomati ko ka noma kankana ko abin da ya kama da haka, da zatin ta ba ta da zakka. Amma in kasuwanci kake da ita, kuɗin yanzu kenan kaga sun zama ma kayan kasuwanci, ba su da bambanci da kayan shago. Idan sun kai kimar abin da muka gayi na azurfa ko na zinariya, to za a hudda zakka game da su. Amma irin abin da ya shahi hatsi, abin da ya shahi masara, abin da ya shahi alkama, abin da ya shahi wake da sauransu, daga cikin kayan da abinci ne da ake ci a rayu da su, sannan kuma ana iya aje su kamar yadda waɗansu malamai ke faɗa, ana iya aje su a rayu da su, to waɗannan ana hudda musu zakka. An fahimci wannan? Idan mutum ya mallaki usuki guda 5 wanda zai baka kilo, zai baka tiya 300, ka noma hatsi ka samu tiya 300, to zakka ta hauka. To shi kuma babin noma, yadda ake hudda mishi zakka, shi ma malam zai zo ya gabatar da bayani game da wannan.